Sarauniya Binan TV, tashar zamani, tashar
Sarauniya Binan, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan, ya ga share zaman. ‘Yar ƙasa ta kamar sarauniya, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan.
Satin da ya wuce mun tsaya daidai inda aljani Fatali ya yayyafa wa Binan wannan magani, ta tashi ta nufi jeji a guje. Ganin haka, kafin ƙiftawar ido aljani Fatalu ya ƙarasa fadar Boka Ƙurungu. Yana zuwa ya ce, "Ya kai boka mai tsawon rai, wannan yarinya an yi an gama, a yanzu haka ta nufi daji a guje, don ni kaina a yanzu ba na ce ma ga inda ta nufa ba." Boka Ƙurungu ya ce, "Aiki ya yi kyau, an yi an gama, na ji daɗin wannan aiki naka da kai. Saboda haka akwai kyauta da zan baka wanda nema alkawari idan har ka cika min wannan aikin. Saboda haka ka duba bayan bukka, akwai wata jinjirar raƙuma, sai kai kalace da ita, sa'an nan ka shanye jininta, shine kyautar da zan ma." Aljani Fatalu ya ce, "Ina godiya, boka mai tsawon rai." Safiya na yi, bayan kowa ya tashi, Zahrana ta tashi duba wadda za ta yi hannunta dama, sai ta ga bata ga Binan ba, amma ga Lata a kwance, ga kuma Banan a kwance. Sai ta yi tunanin ko ta fito waje ne, saboda a bisa al'ada yawanci lokacin tana riga su tashi, takan ɗan fito waje ta zauna ta ɗan yi wasa kafin kowa ya tashi. Haka Zahrana ta tashi ta fito waje, ta duba harabar fada, bata ga wannan yarinya ba. Tun daga nan kuma sai hankalinta ya fara tashi. Sai bayan misalin ƙarfe 10 kowa ya fito, sai take tambayar fada cewar, wai shin ina Binan ta shiga ne? Wannan ya ce bai ganta ba, wannan ya ce bai ganta ba. Jin haka tsam ana neman Binan, sai karaf a kunnen Sarki Shari Zaman. Sarki Shari Zaman ya fito daga ɓangarensa da sauri, yana zuwa ya tambaye ta ya ce, "Shin me yake faruwa?" Sai Zahrana ta ce, "Na tashi na ga bacci, sai na duba ban ga Binan ba. To na yi tunanin ko ta fito waje ne tana wasa, sai na koma na kwanta. To bayan yanzu na fito kuma na ga har yanzu bata dawo ba, kuma na tambayi dukkanin mutanen da suke cikin wannan fadar, sun ce ba su ganta ba." Sarki Shari Zaman ya ce, "Wace irin magana ce wannan?" Sarauniya Binan TV, tashar zamani, tashar
Sarauniya Binan, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan, ya ga share zaman. ‘Yar ƙasa ta kamar sarauniya, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan.
Ya ba a ganta ba? To abin da nake so da ke, ina Habu Sarka, ina son a tattaro min dukkanin dakarun da suke fadan nan, maza da mata, da kuma barade da kuma dakarai. Ina son duk inda wannan yarinya ta shiga a cikin fadan nan, ko a bayan fadan nan, ko kuma a gefe-gefen fadan nan, ko kuma kewayen garin nan, duk inda ta shiga daga nan zuwa ƙarfe 2 rana, ina son a kawo min ita. Habu Sarka ya ce, "An gama, ranka ya daɗe." Kafin ɗan lokaci Habu Sarka ya tattaro barade da dakarai, ya ba su umarnin cewar duk inda Binan ta shiga a kewayen garin nan, sarki yana da buƙatar daga nan zuwa ƙarfe 2 a kawo mai ita. Barade suka ce an gama. Nan fa kowa da kowa ya shiga tashin hankali da alhini da neman wannan yarinya, saboda duk duniya sarki ba shi da abin da yake da muradi, ba shi da abin da ya sa a gaba, ba shi da abin da yake kallo, ba shi da wani farin ciki da ya wuce wannan yarinya. A nan fa fada hankalinta ya tashi, ba dare babu rana aka shiga neman wannan yarinya. Har misalin ƙarfe 2 wannan yarinya ba a same ta ba. Bayan misalin ƙarfe 2 ta yi, aka zo aka samu Sarki Share Zaman, aka ce, "Ya kai sarki mai adalci, mun duba a dukkanin inda ya kamata a duba, Wallahi wannan yarinya babu ita, babu alamunta. Mu kanmu abin ya ba mu mamaki. Daga jin wannan maganar, sarki hankalinsa ya ƙara tashi. Kafin ka ce mai ƙwalla ta fara fitowa daga idanun sarki. Yana tsaye jikinsa ya fara karkarwa. Kawai sai ya juya, bai nufi ko ina ba sai cikin fada. Yana zuwa ya zauna, ya shiga alhini da tunani, ya fara sake-sake a zuciyarsa. Shin wannan yarinya sace ta akai, kashe ta akai, ɗauke ta akai? Allahu ya alamu. Nan fa fada da fadawa da dakarai da dukkanin wani ɗan adam da yake cikin wannan masarauta hankalinsa ya ɗunguma ya tashi. Ita kuwa a can ɓarin Ikilas babu abin da yake damun ta face farin ciki da ita da Saka Yafinu, burinsu ya cika. Sarauniya Binan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarauniya Binan, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan, ya ga share zaman ‘yar ƙasa ta kamar sarauniya, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan.
Ana tsaye ana ta faman alhini, sai Ikilas ta fito ta ce, "Na shiga uku, wai har yanzu ba a ganta ba?" Aka ce ba a ganta ba har yanzu. Sai Ikilas ta kurma ihu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yanzu ina za mu sa kanmu? Wannan yarinyar da ita kaɗai muke da ita a cikin wannan gari, yanzu a ce ba a ganta ba. Fi sabilillahi, duk mutanen da suke cikin wannan gari ba a rasa kowa ba sai ita kaɗai. Dan Allah dan Annabi, yanzu ko ina ko ina an duba. Na shiga uku, na lalace." Sai Gimbiya Zahrana ta matso kusa da ita ta ce, "Ki daina kuka, babu komai. Kin san duk abin da Allah ya rubuta babu makawa, babu kuma wani ɗan adam da ya isa ya canza shi. Idan ma tana raye za ta dawo, amma kuma ba ta raye za a samu labarinta ko kuma gawarta. Ki daina kuka, kar ki damu, wannan ba wani abu ba ne. Ni dai na riga na fawwala wa Allah, na bawa Allah dukkanin al'amuransa." Sai Ikilas ta ce, "Haba dan Allah, ai abun ne ni dole ne na yi kuka, hankali na ya tashi." Sai Zahrana ta ce, "Ki haƙuri, ki haƙuri, kar ki damu." Take Zahrana ta janye ta, suka koma cikin fada suka zauna, ta gama rarrashinta. Sa'an nan ta koma ɓangarenta ta zauna. Lata ta zo kusa da Gimbiya Zahrana ta zauna, ita kanta hawaye ne yake ta fitowa daga idanunta, tana riƙe da ɗan sandanta. Sandanta sai wani haske yake fitarwa daga samansa, kuma hasken babu inda ya nufa kuma yake kallo face hanyar da Binan ta bi ta nufi wannan daji. To amma ita Lata bata san me yake faruwa ba, ita dai kawai tana ganin hasken da ke fita daga sandanta. Ta riga ta saba ganin wannan hasken a koda yaushe idan har wani abu zai faru na alhini ko abin al'ajabi ko kuma wani hatsari, duk da cewa yarinya ce har yanzu bata san me hakan yake nufi ba. Ita dai a duk lokacin da wannan haske yakan fita daga sandanta, ta ɗauki abin kamar wasa. Shi yasa a duk lokacin da abin yake fita ta ɗauke shi abin wasa, takan nuna wa Zahrana lokaci ba lokaci. Haka zalika wannan karan ma sai ta nuna wa Zahrana cewa, "Mama, kin ga haske yana fita yana nufa wani waje can can can." Sarauniya Binan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarauniya Binan, Gimbiya Binan, Sarauniya Binan, ya ga share zaman.
Ƙasa ta kamar sarauniya, gimbiya Bina, sarauniya Bina, gimbiya Bina, sarauniya Bina.
Haka Sarki Shahar Zamani ya ce ya zauna a fada, babu abin da yake damun sa face baƙin ciki da ɓacin rai. Haka ya kwana, gari ya waye cir, ko bacci idansa bai rintsa ba. Lokaci ɗaya, misalin ƙarfe 8, yana fitowa ya kira Habu Sarka, ya ce, "Habu Sarka, ina buƙatar ka tara min dukkanin wani gwarzon yaƙi da ka sani wanda yake wannan masarauta. Sa'an nan ina da wani umarni da zan bayar, sannan kuma ina da wasu maganganu da zan faɗa masu mahimmanci a gare mu da kuma game da wannan masarautar. Sa'an nan daga ƙarshe akwai magana da nake so zan yi akan wannan yarinya Binan, don ba 'yata ba ce ni kaɗai, 'ya ce ta kowa ga duk wanda yake wannan masarauta." Jin haka Abu Sarka ya shiru, babu abin da ke fita daga idanunsa sai hawaye. Ganin Sarki Shahar Zaman yadda yake magana ɗaya bayan ɗaya game da abubuwan da suke faruwa da kuma furta kalmar da ya na cewar wannan yarinya ba ya bace ita kaɗai a gurinsa, ya ce ga kowa. Habu Sarka ya ce, "Ya kai mai martaba, ya kai sarki mai adalci, wannan umarni ne da ka bayar kamar an gama. Insha Allahu dukkanin wani gwarzon yaƙi da yake wannan ƙasa zan tattaro shi baki ɗaya, za su zo wannan waje kuma a bisa umarninka kamar yadda ka umarta." A can gefe kuwa Ikilas babu abin da take face shewa da ƙyalƙyala dariya da farin ciki, tana birgima ta yi tsalle ta faɗi a ɗakinta, ta hau gado, ta ɗaga hannuwa ta ce, "Allah na gode ma, boka ƙurungu na gode ma, ban san mai zan saka ma da shi ba a bisa wannan abin da kai mun, wanda ka sa ni a cikin farin cikin har abada wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba." Haka Saka Yafinu shi ma burinsa ya cika, duk da cewar akwai wani muradi da wasu muradai da suke cikin zuciyarsa. Ita kuma Binan 'yar sarki gudu take babu dare ba rana, gudu take babu dare ba rana, ba ci ba sha, daga wannan daji ta faɗa wannan daji, daga wannan daji ta faɗa wannan daji, har ta isa wani daji da ake kira dajin Sham. Wato daji ne wanda ba kowace halitta ce take iya rayuwa a wannan dajin ba, sai halittar da ta san cewar ta girma dukkanin wani abu wanda zai iya gifta ta wannan jejin. Babu abin da suke cikin wannan jejin daga zaki sai kura sai damusa sai manya-manyan macizai wanda suke tarayya da ruhani da iska da aljanu. Tana zuwa wannan waje sai ta faɗi a sume. Bayan suman da ta yi, kafin wani ɗan lokaci wasu macizai manya-manya guda biyu suka zo suka nannaɗe jikinta, suka hau kan ruwan cikinta. Zuwa ɗan mintuna kaɗan sai ta farka. Tashin ta ke da wuya sai ta ga wa'annan macizai guda biyu duk sun nannaɗe jikinta. Sai ta ɗora hannunta na dama akan maciji ɗaya, hannunta na hagu akan maciji ɗaya. Sai ta ɗaga kanta sama, sai ta yi wata dariya, dariyar da kana kallon ta kasan babu alamar lafiya, saboda wayannan macizai sun riga sun zama ita, ita ma ta zama su. A kodayaushe idan ta ga dama za ta iya rikida ita ma ta zama macijiya, idan ta ga dama kuma ta ɓace, in ta ga dama kuma ta yi zamanta a siffa ta bil'adama. Haka ta dinga rayuwa a wannan dajin. Ta riga ta manta da komai, ta manta da duk wani abu da yake faɗin duniya. Wannan daji daji ne wanda aka yi ittifaƙi a kaf duniya babu dajin da ya kai shi hatsari, don babu wani ɗan adam da yake iya zuwa wannan daji ya zo keta. Ko da sarakunan yaƙi, ba kowa ne yakan iya zuwa wannan daji kuma ya koma gida da ransa ba. Kashe gari Sarki Shahar Zaman an tattaro mayaƙa wanda suka kai iyakar mayaƙa na wannan ƙasa. Suka zo gaban sarki suka zube, suka ce, "Ya kai mai martaba, mun ji kira na gaggawa, muka ce bari mu cika umarni mu zo." Sarki ya ce, "Madalla, abin da ya sa na tattara ku, masarauta ta kai masarauta, masarauta na daɗe a rayuwata ina cikin wani yanayi na rashin jin daɗi shekara da shekaru. Allah cikin ikonsa ya kawo mun kuma wani yanayi na jin daɗi shekara da shekaru. Haka zalika yau na ƙara faɗawa wani yanayi wanda nake tunanin cewar zan iya kaiwa wasu tsawon shekaru ko kuma har zuwa lokacin mutuwata ba tare da farin ciki ba." Habu Sarka ya ce, "A'a, ranka ya daɗe, Babu wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Ba na son in ji ranka ya daɗe kana faɗar wannan magana. Ni burina kullum ka kasance cikin farin ciki. Ya ce, ya kai Habu Sarka, kai amini na ne kuma babban yaro na ne kuma ɗan amanata ne wanda ba zan taɓa manta da kai ba. Amma ka sani cewar batan wannan yarin Yabinan zai iya hargitsa duniya, kuma zai iya tabbatar da dukkanin wasu al'amura wanda za su iya jawo hargitsewar duniya baki ɗaya. Dalilin da yasa na gaya ma haka, akwai dalilin da suka sa na faɗa haka. A nan za mu tsaya, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Sarauniya Bina TV, tashar zamani, tashar
Sarauniya Bina, Gimbiya Bina, Sarauniya Bina, ya ga share zaman 'yar ƙasa ta kamar sarauniya Gimbiya Bina.